Bismillahir Rahmanir Rahim. Nazneen, kashi na 22. Kukan da ta yi ne ya haifar mata da ciwon kai ga rashin barci. Haka yasa suka mata alluran barci bayan ta farfaɗo. Sai can yamma ta farfaɗo. Miƙa ta tana kallon tayar ta wani haɗa rai. Ta ki kallon shi balle babanta. Ajiye mata tea yayi ce mata, maza ɗauki ki sha. Bana jin yunwa. Ƙura mata idanu yana kallon yadda take sauke wasu fake-faken ƙwallarta. Ina ga ban taɓa zane ki ba ne ko? Ni ai mai Amini a da ni wajen nan ne. Ta faɗa tana tura tea ɗin. Me kike so a miki ne? Cikin wani irin ƙatuwar murya aka ce mishi, ka ƙyale ta ta yi rayuwarta. Wannan kan shi ne, ƙarya ne, ba zan bar ta ta yi yadda kuke so ba. Idan kuma ba ku ƙyale ta ba, ni na san me zan yi a matsayina na mahaifinta. Oya, sha na ce. Yanzu ya ƙara fahimtar Tahir ba irin namijin da zai iya da Nazneen ba ne, dan ya gano yana matuƙar tausayinta da shakkar lamarinta. Ko jiya da suka koma masauki sai da ya gaya mishi, da ya saurari Nazneen ɗin, ai ba yinta ba ne. Murmushi ya ce mishi, idan har ba za ka iya taka mata birki ba, babu amfanin ka aure ta. Rayuwarta tana neman namiji da bai da tsoro, wanda zai iya saka tsoro da shakkar shi a ranta, wanda zai juya ta ya juya aljanunta, ba wai wanda za ta juya tana nuna mishi yadda take so ba. Ba laifi idan ta yi shagwaɓa da sakarci, amma kuskure ne a ce duk abin da ta faɗa za a ɗauka. Domin gaba za ta faɗi abin da kai ba za ka iya ciro ta ba. Ko abin da ta yi idan a gaban iyayen Saifullahi ta faɗa, me kake tunanin za su ɗauke shi? Idan ya kasance yau ya fara ɗaukar ta suka fita fa. Kawai yarinyar za ta haɗa girma da rigimar da ba kowa zai iya rabawa ba. Amma babba, look, ita yarinya ce. Aljanunta maƙaryata ne, dole muna taka mata birki. Sannan dole mu raba ta yarda da abin da suka faɗa mata. Domin ta haka za mu janyo ta daga mu'amala da su. Haka ne. Da wannan ya fahimci Tahir zai yi ya iya zama da ita ko zai zauna da ita za a samu matsala. Ba za ta ji tsoron shi ba, sai dai yadda ta so haka za ta yi. Shi kuma ‘yar shi namiji yake neman mata ba mace ba. Duk da baya son ya nuna bai da ra'ayin Tahir, amma yadda Saif ya matse bayan ya san ta faɗi gaskiya ya ƙi magana akan hakan, tabbas namiji ne wadda shi zai juya mace. Sannan ya lura da yadda yarinyar da suka zo take rawan jiki a kan shi, sai kallon shi take tana ƙara kallon sa. Kwanakin da suka biyo baya jikin dai alhamdulillah, domin kullum kamar ƙara mata ƙarfi ake, sai lafiya take samun, rikici da tabara sai wanda ya ƙaru. Domin kuwa yadda ta saka nursing da doctors ɗin a gaba sai da suka sallame ta, gashi idan ya juya larabci kamar haihuwar nan. Lokacin da suka fito asibitin ya tsaya a bakin asibitin tana kallon sa ta ce, na tafi kenan, babu abin da zai kuma dawo da ni insha Allah. Daga haka suka shiga motar masauki suka nufa. Daga can tana hutawa suka bazama yawo a garin, sai dare suka dawo. Washe gari ma sayayya babanta ya kai ta tayi, suka dawo da yamma ƙarfe 5 wurin 6 ya kai ta airport tare da Tahir. Za su maida ta London, sai kallon papa take tana mishi son mishi magana, amma ya ki bata fuska har suka bar ƙasar. Abinci aka kawo mata ta ɗauka tana kallon babanta ce mishi, baba, da Allah ko da kun haɗu da Alhaji Kasim kan kada, na roƙe ka kada ka yarda ku gaisa don Allah. Ta faɗa kamar za ta faisa kuka. Me ya kawo zancen shi kuma? Wallahi yana binka da mugun nufi. Da Allah kada ka yarda ku gaisa don Allah. Murmushi ya ganin yadda take neman rigima. Jan hancin ta yana faɗin, insha Allah ba zan yarda mu gaisa ba. Hannun shi ta kama ta riƙe tana motsi da bakinta. Ta tofa a tsakiyar hannunsa. Na san baka yarda ba, ka faɗa ne kawai. Amma kuma idan kuka haɗu, kai da kanka za ka fahimci hakan. Bauchi. A tunanin ne yau tunda ta daka yaji malam zai tashi hankalinsa ya bi kwanta. Sai gashi malam ya tattara ya ta ya watsar. Domin gidan Alhaji Mato da take gadara da shi ma ya kore ta. Irin fata-fata kamar ba 'yar uwar shi ba. Shine ta lallaɓa ta dawo gidan Haulatu ta zauna. Suka dasa ƙiyar Nazneen daga nan, suna ƙara tsanarta ta hanyar tozarta ta. A lokacin kuma Munayya ta sai da za ta tsallake katangar gidan ta bi saurayi Fati ba tare da an sani ba, domin bin saurayin ya zame mata wani irin jiki ne. Yaron ɗan SS3 ne, ita kuma 'yar SS2. Da ke tana da kyau ba laifi yasa yaron ɗan masu kuɗi ne ya shiga mata barin kuɗi. Ko a cikin azumi shi yake zuwa ɗaukar ta idan aka shiga sallah. Anti Wani da Hawwa'u sun zo har gidan suka ji me ya faru. Kirikiri Anti Wani ta ce mata, inna yau duk abin da yake faruwa muna sani, kawai shiru muka miki. Domin kuwa ke uwa ce na farko, kin mai da Hajiya Goma kamar wata ubangijinki. Yadda kike jin maganar ta ko maganar malam ba kya ji. Yau da kika bar gidan malam ita ta fara fitowa tana faɗar sam baki yarda da kaddara ba. Za ki kashe yarinyar da babu ruwanta. Yau Hajiya Goma take cewar gara da baki nan kin hana gidan malam zaman lafiya. Tunda kika bar gidan ake zaune lafiya. Sannan sharrin da kike bin Nazneen da shi gashi nan ya faɗa kan Munayya. Haba Innayo, haba Innayo, yadda kike jin maganar ta ko mijinki baki damu da yayi fushi da ke ba. Malam da kanshi yake gaya min kin hana mu zuwa ganin Nazneen, kin saka mana jin haushin yarinyar nan bayan babu abin da ya Adamu ya rage mana. Kin hana mu haɗa kai.
Kina ganin Hajiya Lami da Umma suna haka ne? Ƙarfi da yaji kin mai da su kamar wasu maƙiyan juna. Har gida Rufa'i ya biyo ni yana gaya min rashin jin daɗin abin da kika aikata. Kin ɗauki itacen barke kin daki yarinya da shi. Da ta mutu fa. Bar ganin kin haife mu, amma haƙƙin yaran mu yana wuyar mu. Domin idan ta mutu, gwamnati ba za ta ƙyale kowa ba. A wannan lokacin da kika baro gidan, ya Adamu kaɗai zai iya saka malam ya dawo da ke ɗakin ki. Ita ma nan matar gidan tana miki kome ne na marmari ne. Idan aka kwana biyu za ki ga asalin halinta. Gaskiya ki dawo hayyacinki, domin abin da kike bai dace ba, bai kama da wadda ya shekaru 50 a ɗakin aure ba. Yanzu haka ‘yar wurin Aminu ɗauke ɗauke take, wallahi babu wadda kakarta ta bari ya a sani. Jiya Jamila ta zo min wuni take gaya min haƙƙin nan da kuka saka a gaba shi yake bibiyar ku. Afuwan, za ku ga wasu pages ɗin ne ba daga mu ba ne, daga marubuciyar ne, ba ta yi numbering ba. So babu yanda za a yi na gane inda ya kamata mu ɗauka. Amma da fatan za ku fahimci yadda labarin ya dosa. Amma ina tunanin akwai sauran pages ɗin a ƙasa. Kuma mun nemi ta ba mu amma ba mu samu pages ɗin yanda ya dace ba. Da fatan za ku fahimta. Zan tafi da shi a yadda nake gani. Mu ga yadda labarin zai kasance, a mana uzuri. Wani ɗan iskan dariya ya saka, yana mata wani irin kallo daga sama har ƙasa, kafin ya ce mata, idan gidanki ne sai ki hana ni kawo mata mace, wata mace. Daga haka ya ije kwalbar ya ficewar shi ya bar ta tana bala'i kamar ya kashe kanta. Tun da ya fara neman Unaisa ya zama sai a hankali, gashi yau fari gobe tsumma. Yau to kun ga wannan shine page ɗin da ya kamata a ce mun ɗauko ɗazu, amma da Allah a mana uzuri. Ga ta bata da haƙuri, idan ya mata sai ta kira mamanta. Tana kuka ta gaya mata wannan abin yana matuƙar sosa ran Wasube. Da haka ta bata shawara ta dawo gida, dole ya biyo ta. Tace a ita kuwa Wasube ta yi alƙawarin duk ranar da Saif ya yi aure a daren za ta fara azabtar da matar da ta yi sanadin wulaƙanta mata ‘ya, ko da asirinta zai tono sai ta kashe ta. Tunda take ba taɓa saka Gimbi kuka ba, amma Saif tsinannen yaro ya saka mata ‘ya kuka. Haka yasa ta je ta tsane shi, shi kuwa Saif yana fita Unaisa ya je ya ɗauka suka bi jirgin ƙarfe 5 na yamma zuwa can. Gwanin ban sha'awa idan ka gansu domin sun fito ma'aurata sak. Yana sanye da kaftan brown, rigarsa kuma grey color, har kana iya hango farin singletin ɗin da ya saka ta cikin. Ƙarfe 6 na yamma suka iso asibitin. Inda bai zo asibitin ba, babansa da ba zai bar shi ba. Da haka suka zo da Unaisa tun da ya san halin Gimbi ba za ta rako shi ba. Sannan yana da jin kunyar a gan shi haɗe da haɗaɗɗe, amma Gimbi kuma shirin kamar kayan wanki. Haka suka isa sannan ya kira Nasif ya gaya mishi ɗakin su. Ita ma ‘yar gara-gara ta fito daga yawonta ana ta neman ta. Tana hango wani dattijo a zaune a wani lungu da babu mutane har za ta wuce ta dawo ta ce mishi, me yasa baka tafi ba? Kallon ta kafin sun da kai hawa yana zuba mishi ya ce, ni na kasance aljanin Turai ne. Na kai sama da shekaru 30 ina ba matar nan wahala. Da ƙarshe dai ta mutu ta bar mana duniyar, sannan ta kasa barin asibitin bayan 'yan uwanta sun ɗauke ta. Na kasa bari. A nan zan ƙara rayuwata. Ai baka kyauta ba, gashi nan ta bar muku duniyar. Wannan ba halin musulmi ba ne. Ta yaya zaka iya azabtar da baiwar Allah? Baka tunanin haɗuwa da Ubangiji ne? Hawaye da yake zuba masa yana jiƙa fuskar sa ya ce, nan ba wurin zama ba ne. Ka tafi wani wurin ka je ka rayu. Allah zai iya yafe maka idan ya so, idan kuma sai ka nemi yafiyar matar ne, wani lamarin ne da na Ubangiji. Amma ka ya zama izina ga masu irin ɗabi'arka. A hankali ya kalle ta sannan ya ce mata na gode. Ƙaramin iska ne tashi ta miƙe tsaye tana kallon Sariya ya lula gajimare. Yawa, riƙe mata kunnen Tahir yayi. Riƙe mata kunnen Tahir yayi. Dama kike da shegin yawo? Riƙe hannun shi tana faɗin, don Allah ka cika min kunne. An ƙi a cika kunnen. Sai da ya kai ta a ɗakin ta. Daidai isowar hukumar asibitin cikin harshen Larabci ta ce musu wata 2 da sati 2 ina barci da na fita shan iska laifi ne? To wani watsa ta yi rarala. Ba laifi ba ne, amma laluran ki za ku duba. Ba ki buƙatar rarinya ta kowane abu, in ji babban likitan. Sauka ta akan gadon ta kama tsalle. Ai dukkansu sai da suka yi tsalla suna masu saurin riƙota. Wallahi sai kun sake ni, ta faɗa tana ihu. Ita a sake ta ta yi tsalle. Shigar Alhaji Adamu da su Saif duk lokaci ɗaya ne. Wani irin ihu ta cilla tana mai ƙwacewa ta nufi Papa ta rungume shi. Shafa bayan ta yake na soke ajiyar zuciya. A ina aka same ta? A can bayan asibitin nan ne, wurin babu kyau fa. Amma aka yi irin rainin hankalin nan na same ta tana kallon guguwa. Ƙara rungume ta yana shafa bayanta domin da Tahir ya kira shi da lambar asibitin ya gaya mishi ta ɓata a cikin asibitin ba a ganta ba. Ga ta kamar aljana, duk inda aka tsammanin ta bi babu kyamara da ya ɗauki wucewarta. Sai ma wani irin blanking Da yayi alamar babban al'amari ne yake faruwa. Papa, ka ce su daina min ihu. Babu mai miki ihu. Ya kai ta bakin ganin ta zaunar da ita, sannan ya zuba mata ido. Ina ke miki ciwo? Turo baki ta tana mai kawar da kanta. Wani irin bala'in burge Onesa ta yi. Tana kallon da ta kawar da kai cikin harshen Fulanci. Ya ce mata, ina kike miki ciwo? Ni dai ka daina tambaya na. Ok, to shikenan. Ya da kai ta tana kallon gefe. Tambayar shi likitocin suka yi, ya gaya musu bata ce komai ba. Ya kamata ta ci abinci fa. Jiya ce ta kalli Unesa ta yi mata yaƙi. Kafin ta ce mata, ba ni Kopiko da ke jakarki. Ta faɗa a wani shagwaɓe. Murmushi da farin ciki take ji ta miƙa mata tana addu'ar Allah ya sa ta ƙara cewa tana son wani abu. Ba sai kin addu'a ba, wannan ma ya ishe ni. Ta faɗa tana wani ɓata fuska kamar ta ga wani abu. Saif kuwa ya cika kamar zai fashe. Wannan ai iskanci ne, yaron ta tara mutane tana musu iskanci kamar wata jinjira. Saka Kopiko ɗin ta yi a bakinta tana mai gyara kwanciyar ta ce, Ƙato, da Allah ka toshe min ƙafafuwana. Kai kuma ƙarami, zo ka min tausar kafaɗata. Duddiya, ga hannuna, matsa min su. Fita likitocin suka yi sai lokacin wani irin tsoro ya kama Unaisa. Ta koma bayan Saif ta ɓuya. Barka dai, da fatan dai lafiya. Murmushin dole Saif yana faɗin, Alhaji Mansur Katagum ya turo ni da matata mu gaida. Ƙarya ne, ba matar shi bace. Ya bar matar shi a gida da ƴarsa. Rufe mata baki tare yi. Baki na ɗakin kunya ya kama kowa. Musamman Saif da ya ga ya to ƙarya. Me yasa baki da nutsuwa ne? Babba ne fa kike ce mishi yayi ƙarya. Babu kyau, kada na kuma jin kin ƙaryata babba. Kallon fafanta ta yi, bata san lokacin da ta fashe da kuka ba. Ita akan me zai mata faɗa? Kuka take tana ƙare kallon shi. Ƙaro sa Nisa ta ce mata, tsaya su baki wuri ki zauna. Kada ki taka min ƙawaye na. Cikin ta ne kulululu ta tsaya cak. Yawa to nan ki zauna. Ki gaya wa papa ba ku yi aure ba. Yadda kai tai tana mai zama ta ce, eh, ba mu yi aure ba ma. Amma sun insha Allah za mu yi aure. Ta faɗa tana wasa da gyalenta. Fyace majina ta yi tare miƙa mata tishu ta goge, sannan ta kalli Saif ta wani ja majina kafin ta lashe na hancinta. Ji yayi hanjin cikin shi ya hautsi ne, da sauri ya fita su ma fita suka yi. Riƙo hannunta Zanin ta yi tana kallon ta, kina da ƙarfin hali kuma kin saka a ranki zaki rayu da shi ko? Kina karantar zuciyar mutum ne? A'a, kawai aljanun da suke tare da ni ne da kowane mutum. Daga wurin su nawa suke samun labarin mutum suke gaya min. Lashe bakinta ta yi tana murmushi ta ce mata, ya sunanki? Naznin. Ni sunana Unesa. Iyayenki suna Kaduna, kin ki zuwa hutun sallah saboda shi ko? Me yasa kika yarda kuke zuwa ko ina? Ke mace ce, ya kamata ki ja ajinki. Babu kyau ki bin namiji ko ina domin kimar ku kada ya zube a idon jama'a da duniya. Duk da babu wanda zai ba da shaidan wani abu akan ku, amma kina taka tsantsar da shi. Matar shi mahaukaciya ce, cizon karen hauka take. Da Unesa ta sake tana faɗin, ashe haka kike, da farko na ga sai shagwaɓa kike, yanzu kamar ba ke ba. Rosai da kai tana faɗin, to so kike na zauna kamar buhun gawayi? Babu yar shagwaɓar nan? Salon Fafe ce lafiya ta lau dama. Ana yi ana haɗa da shagwaɓa yana ba da taimako mai kyau. Riƙe baki ta tana faɗin, Naznin. Wani kawai da kai tana faɗin, na'am. Abin ya motsa ko? Yes na ta faɗa tana ɗauke kai. Ita nan abin ya motsa. Riƙe hannunta Unaisa ta tana faɗin, kina da kyau kuma daɗin ki yana son ki. Na sani ai. Ta faɗa tana murmushi. Ita fa babu wanda zai gaya mata papa yana son ta domin ita za ta fara gaya wa kowa, da haka ta tari numfashinta. A hankali suka fara hira lokacin sallah. Ita Unaisa ta yi a ɗakin ita da Naznin, sannan mazan sun wuce masallaci. Suna dawowa sai yana shigo ɗakin ya wani haɗari kamar zai fasa ihu. Ni na ga hadari ma. Ta faɗa tana wani yatsa na fuska. Ganin babu kowa sai Unaisa ya wani dalla mata rara. Har da zare mata irin idanu ta ji tsoron shi. Wayo Allah, wato wani dariya ta saka tana mai sunkuyar da kai kafin ta ɗago shi tana mai kallon shi da idanunta da suka shiga wani irin juyawa. Yana idanu haɗa idanu da ita sai da kanshi wani irin sarawa. Dafa kanshi ta keƙe da dariya. Lokacin ne sana addu'a dole ta shafa ta juya, ganin yana shirin faɗuwa yasa ta kai hannu za ta tare shi, ta ce mata, ƙyale shi, ba zai faɗi ba. Harara ta yi shine na juya mishi, harara ta yi shine na juya mishi kyawawan idanuna. Ta faɗa tana ƙyalƙyacewa da dariya. Idan kika cutar da shi fa? Nes ta faɗa tana kallon ta a dami. Wani irin ta ji tana kallon Nes ta ce mata, oho, shi ya sani. Dole ya kula da ke ko kuma ya ji a jikinsa domin idanuna yana kan shi ɗaya ya san yadda yake ji yanzu. Na ce miki ina son kulawarsa ne? Ko baki fahimci irin son da nake mishi ba? Ai ganin haka yasa yake ɗaukar ki zuwa ko ina. Idan baki daina bin shi ba wata rana sai kin haɗu da ba ma sai kin haɗu ba ma ba ma ku haɗu ba wata rana. Nan da nan ƙaramin lokaci za ku haɗu da bogazar shi. Sannan ta ɗauke kai daga kansa. Wani irin gumi ne ya karyo masa domin da farko ya ji kamar ana ɗaure shi, daga baya kuma ya ji kamar ana tura shi cikin wani matsatsen lungu. Murmushi tana kallon sa har za ta buɗe baki zai magana Unes ta ce, mu je doctor. A sauka lafiya likitan mata. Juya yayi a fusace.
Nuna mishi idanu ta da yatsu ta ce, "Irin ina kallon ka, ko me za ka yi, ka yi, amma ina sane da kai." Takaici kamar ya koma ya rufe ta da duka. Ba zai kuma tako asibitin nan ba. Allah ya sa shegiyar yarinyar ma ta mutu kowa ya huta. Yadda abban su yake ta ta ciwon ta kamar ita ɗaya ce a duniya. Sai wani ƙara jajanta ciwon ta yake kamar a kanta aka fara ciwo. Ba zai kuma zuwa ba. Har suka isa airport babu mai magana, sai da suka shiga jirgin da zai maida su gida. Unaiza ta tuna ƙaryata shi da Nazin ta yi. Kama bakinta ta tana son dariya. Tana shakkar ya tambaye ta dalilin dariyarta. Haka dai ta haɗe dariyar har suka isa gida. Ita ta wuce gidanta, shi ma ya wuce gidansa. Aiko da ta fashe da dariya a ƙofar ɗakinta, zama ta tana dariya da sunan Allah. Dariya take da riƙe cikinta. Tunda take ba taɓa ganin hashaɗani yarinya irin Naznin ba, wai ƙarya ne, ba matarsa ba ce. Da ƙyar ta buɗe ƙofar tana dariya har da hawaye, tabbas irin Naznin take mafarkin Saif ya samu, amma kuma yarinya ce ƙarama. Tunda ta yi sallah isha ta ɗaura da shafa'i da wuturi, rabi da kwatan addu'ar ta kan Saif da Naznin ne. Tana yi tana kuka tana roƙon Allah ya haɗa su inuwa ɗaya. Tana son Saif ya san darajar mace, don zuwa yanzu ta fahimci ita ke son sa, son da yake mata bai kai wadda take masa ba. Tunda ko zuwa asibitin nan tura mata text kawai yayi da cewa ta same shi a airport, baya son African time. Gabaki ɗaya jikin Alhaji Adamu ya matuƙar sanyi, don gani yake kamar kafin isa Bauchi Malam zai ji labarin babu malam. Haka yasa ya kasa furta ko da kalma ɗaya ne. Haka suka yi sallama, yana ƙara jin wani abu na sukar ransa, amma kuma ya kasa yin wani abu da zai sanya ya ji sauƙi a ransa. Gabaki ɗaya rasa sukuninsa har ya bar Lagos ba shi da sukuni. London tun da babanta ya shiga ya mata faɗa har tafiyarsa take yawan ganin fuskar malam akan fuskarsa. Ba ta kuma tsinkewa ba sai da ta dawo tana kallon TV ta ga duk wanda ta kalla fuskar malam take gani. Tashi daga falon ta nufo waje ta zauna tana kallon titi. Idanunta ya hango mata malam tsaye da rawani a gaban wani ƙofar gida. Tashi ta tsaya a bakin titin, gani ta ya juya ta nufar wani hanya. Da wani irin gudu ta nufi layi, ko da ta isa baya nan, kanta ne ya fara ciwo, gashi ta tsaya akan hanya wanda motar turawa suke yasa dole ta juya ta koma unguwarsu. Kanta wani irin sarawa yake, da ƙyar ta shiga gida. Ta haɗu da Sadiq, ƙura mishi idanu ta yi, "Ya dai babe, na haɗu?" Jiri ne ya kwashe ta, ba ta san lokacin da ta sume a wurin ba, domin baki ɗaya kanta ya ɗauke aiki. "Ya subhanallah, mami!" Ya kwala mata kira, dukkansu suna tura suka taru a kanta suka shiga watsa mata ruwan sanyi. A hankali ta buɗe idanunta da suka yi jajir ta ce musu, "Malam bai da lafiya." Ta furta kafin ta fashe da kuka. Kallonta suke suna mamakin ta yaya aka yi ta san malam bai da lafiya. Matsawa ta daga cikin su ta koma gefe tana mai ban tausayi, domin tunda take ba taɓa yin kuka irin wannan kukan ba. Kuka take daga ƙasar zuciyarta. Tun suna iya tambayar har ta kai ga ba su iya magana, sun zuba mata idanu. Kai har dare lokacin da Abba ya dawo ya samu ta a wurin. Bayan ya shigo ya tsaya a kanta yana kallon ta. Me ya same ta? Lila da ta yi kukan ita ma ta koshi ta ce mishi, tunda ta gaya mana malam bai da lafiya take kuka. Zan mata idanu ya ce mata, tabbas ɗazun Jamal ya gaya min an kwantar da malam Ni'ima. Ikon Allah, har kin samu labarin? Ya tambaye ta na kallon yadda take kukan, ya sa shi miƙa wa Amira jakarsa ya zauna kusa da ita ya ce mata, gaya min me ya faru? Hawaye ya zo mata shar. Papa ya ƙi yarda da abin da nake gani. Ko na gaya masa ba zai yarda da ni ba. Ƙarshe ya ce ƙarya nake, ba zan iya faɗa ba. Kamar wanda aka zare mishi laƙa haka ya koma yana kallon yadda take kuka. Malam shi ɗaya ya harbe ni, ya karɓe ni a lokacin da aka kawo ni. Shi ɗaya ya yarda da ni mahalattacciyar ƴa ce. Malam ya tsaya min a duk lokacin da Inna ta gaza. Ina son malam domin shine ubana na farko kafin papa. Amma sai ta yi shiru tana share hawaye da yake bin fuskarta. Wani abu ya same shi ne? A'a, daga haka ta cigaba da kukanta. Har ya gaji ya bar ta a wurin. Can da ya shiga banɗaki yana wanka, wani tunani ya zo masa. Idan kuma yarinyar nan gaya mata aka yi wani abin zai samu malam fa. Da sai ya fito daga banɗakin ya shiga ɗakin kiran Rufa'i. Yana ɗaukar wayar ya ce mishi, ya malam da jiki? Alhamdulillah, yanzu ya ce min na kira mishi kai ma. Da fatan yana cikin lafiya ko? Alhamdulillah, ciwon ciki ne sai kuma sugan sai da ya sauka. Amma duk da haka yana son ka haɗa shi da Naznin. Ok, ina zuwa. Ya saka rigar shi ya fito yana faɗin, baka san meye ba, in ji Abba. Ina jin ka. Yarinyar nan ina dawowa na same tana ta kuka tare faɗar wasu abubuwa. Ba ta wayar ga malam ɗin ma yana ya farka. Haka ya fito har inda take ya miƙa mata wayar yana faɗin, amsa baby girl. Amsa ta tana saka a kunninta. Aishatul Humaira. Ta ji muryar malam cikin shekar kuka ta ce mishi, baba malam, da Allah kada ka tafi ka bar ni, dan Allah baba malam. Idan ka tafi bai zama dole na samu gatar da nake da shi ba. Ka yi haƙuri ka tsaya domin ni dan Allah. Dariya ya ce mata, Aishatul Nazin, na tsaya domin ke? Idan kuma lokacin da Allah ya ɗiba mun fa yayi fa, zan ce mishi ba zan tafi ba ne? Bar kuka ‘yar baiwar Allah, yana tare da ke. Babu abin da zai same ki. Sa'ada Lami suna tare da ke. Ababa malam, Da Allah ka tsaya, zan zo, ka jira ni. Ta faɗa tana kuka sosai. Anya ba mu makara ba? Ai mun makara, Allah miki albarka. Amma mun kankara, ki haƙuri, wata rana zaki tuna na gaya miki Allah yana tare da ke. Babu wanda isa ya tozarta ki ko waye. Allah zai kare ki. Ya kuma ɗaga darajar ki. Kada ki fushi da Inniyo, tana son ki, ke da kanki zaki fahimci haka. A'a baba malam, kawai kai nake so ka tsaya. To, a shekarun 80 me nake buƙata na ƙara a kai? Ko za ki rage min shekarun ki ne? Allah ya sa mu cika da imani kawai. Amma ai mun sha ruwa, ai ba yau ake raye ba. Sai da lokaci tafiya yi za a ce ba za a je ba. Tana kuka tana roƙonsa. Amma ina malam sai dariya yake mata na mata nasiha da cewa ya so ya ga aurenta domin ya san shi zai kai ta ɗakin mijinta. Haka yi ta mata nasiha da hira da ita. Baki dai mami da abba jikinsu ya mutu domin daga yadda take kukan sun san ba lafiya ba. Amsar wayar Hajji Abdullahi yayi ya shiga ya bar su a wajen. Yadda malam ya ta mishi nasiha ya sa mishi fahimtar cewa tabbas ko malam bai faɗa ba sa'i yayi. Abin tausayi da girman shi ya kuma kuka kamar yaro har gara Nazin tana bawa malam amsa. Malam sai dai magana da su baki ɗaya sannan suka yi sallama. A can Bauchi kuwa ta ranar da Innewa ta saka kafa ta bar gidan malam ya fara ciwon ciki. Wasa wasa ciwon ya koma atini. Haka ya ta fama kwana 2 yana ciwo a tsatsaye kafin ciwon ya kwantar da shi. Shine aka yi kira Rufa'i ya wuce da shi Ni'ima tun da suka je aka samu diabetes ɗinsa ne ya tashi. Da haka ciwon ya haɗu mishi biyu. Umma da Goma suka bi bayansa kafin zuwa yamma suka dawo Lami ta bi su. Tunda suka isa asibitin zance ɗaya ne Nazin ya ba su amanar ta. Da Allah kada ya rasu su juya mata baya. Su tabbatar sun tsaya akan lamarinta, ya ba su amanar ta kuma ba iya ita ba hatta su sauran yaransa sai da ya gaya musu girma da amanar Naznin. Yadda ya magana kan Nazin ya ƙara ba su tsoro domin sun fahimci yarinya tana da muhimmanci a rayuwar malam. Bayan sun gama waya ya kalli Umma ya ce mata, da ina da ikon ƙara tsawon rai da na ƙara domin Naznin, amma ban da ikon hakan. Zan dakata nan, kar ku manta ku yi subscribe, ku like, mu page na gaba.